Samun kwanciyar hankali. To wannan mujarrabin wannan matsalar yana damun mata 100%. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa illa man rahima rabbi. A irin wannan matsalan sai wadda Allah ya mata rahama. Kuma irin wannan matsalan yana buƙatar mace da take da natsuwa. Duk matan da take da natsuwa har ga Allah ta san abin da take tana yin shi dan Allah. Ka daina ganin mace wai tana aiki tana samun kuɗi, mijinta ya ce zai mata kishiya, tashi hankali. Ya ci wannan abin shi ita ta
Duk da ki gashi yana cikin wadata, watakila in mata 10 ne ma zai iya riƙewa saboda shi mai ƙarfi ne, amma
ita tana cikin, to ita ma tana da ƙarfin, ita ma tana da ƙarfinta, tana da albashinta, tana da yara, tana wannan fa bata taɓa haihuwa ba, bata taɓa aure ba, za ta shigo ne ki riƙe ta ya.
Ta ɗan fara
A'a, ta ce kai, ai yanzu za a fara batun, yanzu wani rikici za a fara, ya zai yi kawo yarinya yanzu dan abin menene ka rasa a wurina? Ita da kanta fa take cewa Allah subhanahu wataala ya ce kayi kaza, kayi biyu, kai ita da kanta za ta gaya.
Tana karatu.
Amma to amma ranar da za a aikin karatun, to kuma ranar tashi hankali zai zo.
Ranar rikici tashi
To abin da yake ga mata akan irin wannan matsalar na maganan auratayya da ake samun fitintunu, tun farko akwai abin da ake ce ma, kamar bature kan ce understanding. Abin da yake kau da irin wannan fitinan shine a samu kyakkyawan fahimta tsakanin mata da miji. Babu abin da ba samun fahimta. In ɗanka yana shaye-shaye, ba koren shi zaka dinga yi ba in kana so ya gyaru. In kullum ya zo gida ka kore shi, ba zai ba, shi zai ci gaba da gudun shi. Da ka don uban ka bar gidana, zai ci gaba da gudun shi. Amma jawo shi, karɓo mu abinci na, zauna mu ci.
ya matso kusa,
Ɗanka ne, sai zai ta mamaki. Ka san cewa mashayi ne yana shaye-shaye, zauna mu ci, ka sha ruwa ya sha, ku ci tare, yana gane da kake kun kakka ci mai komi, ka dinga jawo shi a jiki. Kai ka fa san cewa ban cin abinci sai da kai ko? To kai, to yanzu duk inda aka ce ma yamma ta yi, zai ce ma abokanan shi, ka san da baba na fa muke ci abinci, ya bai san ka ai na dole rage saboda kadan je mai cikin.
Hankalin shi ba ta ne.
To da kanshi zai rage. Har wata rana ran da baban shi zai mai magana, ya gaya mai kaulan sadida, zai fahimce shi. To babban abin da muka rasa shine ko a matayenmu a rasa wannan. Mutum abin da ya ɗauki matar shi kawai ya ɗauki matar shi domin buƙata, in an gama buƙata shi kenan. Ba shawarwari, babu nasiha tsakani, babu kamar yanzu zaka fita, matar ka za ta ka fa sa riga kaga duk wannan, amma saboda yanayin da ake ciki yanzu kama juya rigan
Ta ɗan abin nan. Ka fita haka.
saboda ita tana tunanin kaka je, tunda ka yanzu misali kayi mata ta ɗaya, kayi ta biyu, to kama fita haka saboda kanka je
Yawa, yawa, ka fita ƙara ganin wata.
gara ganka a juye yawa yawa.
A wace wannan a fikice ki ba magana.
To ire-iren wannan matsalan shine yakan kawo dukkan matsaloli a gidan aure. Kuma wannan matsalan ya tashi ne abin mamaki a gidan Malam Bahaushe, wanda shi aka san shi da kawaici da tunani da kuma addini. A cikin rayuwarsa na al'adu akwai addini da ya shiga da yawa, wanda ke ya kamata a ce ya dinga wannan nazariyat din. Kamar da na gaya ma tun farko cewa da yawan mu mun taso mun ga gidaje da makwabta akalla suna da mata huɗu, uku, biyu.
Wasu yaran ma baka yi tantance ka ce wai yaran wannan ɗakin ne ko yaran wannan ɗakin ne, saboda yadda iyaye matan suka rungumi 'ya'yan gaba ɗaya suka riƙe su.
Ni yanzu zan iya baka misali ƙwaya ɗaya. Ni na san mutum wanda sai da za a yi auren shi, shi yake gaya mun, ya ce aure na saura sati 3 ga kati, kuma zan gaya ma wani abin da sai da na minti 30 ina kuka, wai bai san mahaifiyar shi ba. Ita wannan ce ta ce to mu je wurin mahaifiyarka don yau a introduce, sai ashe duk riƙe shi din da take ta yi, baban su fa ya mutu, da ita aka raba gida, aka sai mata gida ta duk ta a ita duk ana ta harka, ‘ya'yanta suna makaranta ta, sai ranar ta ce ka tashi mu je wurin mahaifiyarka domin a yi magana ya za a yi wannan bikin.
Ta ɗauke shi ta tafi da shi.
Kuka kawai ke ta yi. Dama hajiya ke ba mahaifiya ta ba ni na haife ka ba.
Mahaifiyarka ce uwar gida, ni ne amaryarta.
Eh.
To ka kalli irin wannan makawaicin ba a bai taɓa sani ba.
La hawla wala quwwata illa
Kuma wannan abin da zai wannan abin da zai baka mamaki shine ai zaka ce zai iya fahimta ta wurin dangi ko duk wannan abun bai fito ba.
Kuma kishiyoyi ne su biyu. Mm.
Ita maman ta ta karewa, ta kau da kai kaɗa'an.
Ta kawai kai.
Wannan ‘ya'yanta su ne sun taso suna da ɗan abun hannu, ita wancan ‘ya'yanta sun fi yawa, kusan su biyu ne maza.
Eh. Eh.
To sai zama da cewa duk abin da ake ma 'ya'yan ɗakin ana mai, a yi anko, a yi wage ne, a yi wa in an tashi sai a ce a je a samu maman wance.
Mm. A ce za
Eh, duk da shi za a je, amma bai taɓa sani ba, ba wanda ya taɓa gaya mai. Sai da zai yi aure da za a kai lefe.
kaga aure akalla ya kai shekara 20 da ke da ko da wani abu, lokacin hankali ya riga gama kammala jiki.
Abba, wannan ina matashi ne, tela ne, kawai kwatsam ya zo samu wannan, ya yi kuka iya kuka, sai ya ce kukan murna kenan.
Eh. Da to lalle kam.
Sai ce wannan kukan naka na murna ne ai.
Tunda yanzu ya shigo ta sabon duniya da bai saba ita ba.
Ya ce to, ya ce shi yadda zai dinga kallon mahaifiyar shi ɗin.
Eh.
Na ce to dama irin abin da ake so kenan.
Mm.
Shi sa wannan misalin da nake ba da cewa irin wannan kawaicin iyayenmu da kakanninmu suke da shi.
Mm. Har aka zauna lafiya.
Aka zauna lafiya. Zai zama na cewa ke fa kina da girki, amma kina ta ƙoƙarin uwar gidanki kina taimaka mata. Domin ke kullum abin da kika ɗauke ta yayarki ce, ƴar uwarki ce, baki taɓa ɗaukar ta a matsayin babu wannan.
Yawwa. Zai kishiya ba.
Ita ma bata ɗauke ki a haka ba.
Hmm.
Kuma duk ran da za ta ce ke Halima fito, sai ki fito.
Cikin girmamawa.
Eh, kin san dai kin shigo gidan nan ne, na ji kina kwaran-kwaran da bokiti, to mai gida bai san karan bokiti.
Mm. Mm.
Dan shi dukkan ƙarfe 11 yana yin salloli, yana yin kaza, yana kaza, to bai san irin wannan karakin.
Azkar.
Dan na ga yana ta baki ji ba. Kaga wannan ita da ta san gidan, ita take coaching ɗinta, tana ga mata ga abin da gidan yake, ga yadda ya kamata mu tafiyar da gidan, ga irin yadda za mu zauna da ke. Kaga za ta ji daɗi. Ta kira ta ke wance zo. To irin wa'innan abubuwan yanzu babu su. Na yaya za mu yi ni da ke mu fahimci juna? Domin an fahimci juna ba shine ƴaƴa fa su ma ba za su fahimci juna ba.
Mm.
Rashin fahimtar juna zai sa ɗan wannan yana riƙe da wuƙashi, wannan ma yana tare da nashi.
Eh. Yana ana neman sa'an kowa.
Yawwa, yana jira cewa mamu ta ce mai mamu ta bani umarni kawai.
Eh, farkewa.
Uba ɗaya ba, amma yana jira wai mamu ta bashi umarni.
Eh.
Saboda sai aiwatar da abin da ya ga cewa shine zai aiwatar. To irin wayannan matsalolin su ne suka sa cewa a yau aure ana yin su ne.